Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkamu da yau, barkamu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Lahadi 8 ga watan Satumba shekarar miladiya 2024, wanda ta yi daidai da 5 ga watan Rabiul Awwal, hijira tana shekara 1446. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya sami isowa ɗazu-ɗazun nan a nan gida Nijar daga bulaguran da ya kai shi ƙasar China, inda ya halarci babban taro na FOCAC. Ministan cikin gida Muhammad Tumba shine ya mushi kyakkyawan tarbo a isowar shi a hilin jirgin Diori Hamani. Daga nasu ɓangare, gidauniyar ceton ƙasa da magabatan ƙasar nan suka girka domin gudanar da ayyukan ci gaban ƙasa ta shirya wani zaman taro a yau ɗin nan na wayar da kan al'umma, musamman ma ɗalibai na University Abdou Moumouni Dioffo, wanda su ma za su wayar da kan al'umma akan mahimmancin ɗan ƙasa. Wannan taron an yi shi a ƙarƙashin jagorancin shugabar gidauniyar ta ceton ƙasa, Madam Bara Raki Makwai. Ga kuma ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikin wakilin ɗaliban na Abdou Moumouni Dioffo kamar haka.
Gidauniyar ceton ƙasa da ake cema Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie ta kirayo masu horo saboda a kirayo matasa mu fara aikin nan cikin wata biyu na watan nan na biyu wanda yake jiran mu. To shine an ka kirawo masana su ba mu horo, su ba matasa horo bisa kan abun da ake cema kishin ƙasa, kariyar ƙasa, jin zahin ƙasa, ceton ƙasa. Yau cikin halin da ƙasanmu take ciki, ya kamata a duk inda ɗan Nijar yake, birni ko ƙauye, yaro ne ko babba, mace ko namiji, tsoho ko tsohuwa, ba a barin kowa. Ya kamata kowa ya zo a gama ƙarhi da ƙarhe mu gwadi menene ciwon ƙasa. Ƙasan nan ba mu da wani abu wanda ya hita. Shi yasa gidauniyar ceton ƙasa a ƙarƙashin jagorancin CNSP suka tallafa mana bisa kan wannan projet, saboda sun gane da gaugawa ke ba a kare ƙasa, kuma ƙasa ba ta ci gaba in ba tare da matasa ba. Shi yasa da gaugawa sun ka zo suka kirawo mu a matsayinmu na matasa. Duk inda matasa suke a cikin kowane lungu, wa'annan matasan wanda an ka ba horo za su shiga kwararo-kwararo, lungu-lungu, sako-sako, duk inda ya kamata su tai su gudanar da wannan sako na ɗan ƙasa ya zo ya gane da cewa ƙasan nan baya da wani abu bancin ita, kuma ita ce shi, parce que cikinta aka aihe shi. Duk inda zai tsinton kanshi ya gane da cewa shi ɗan Nijar ne, daga Nijar ya hito, kuma baya da wani abu wanda ya hi Nijar.
Sai mu isa a jihar Maradi, inda gwamnan jihar, Kwantarola Janar na 'yan sanda, ya jagoranci taron majalisar tsaron ƙasa a garin Gazawa, sannan kuma ya kai ziyara a garin Ela inda aka yi ambaliyar ruwa. Hussein na Bako ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
Gundumar Gazawa ce ta karɓi zaman taron kwamitin tattaunawa game da samun cikakken tsaro a wannan jiha ta Maradi, ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman. Duka shugabannin rundunonin tsaro sun kasance a kewaye da gwamnan jihar, inda aka bayyana nasarori da kuma ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi wajen kare ɗaucin jihar Maradi da ma ƙasar Nijar baki ɗaya. Taron kuma ya duba ƙalubale da tsaro ke fuskanta tare da ɗaukar sabbin fasa'o'in zamani Don ƙara cin nasara. Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar 'yan sanda Isu Mamman, ya ƙara tabbatar ma mahalarta zaman taron na kwamitin jiha mai kula da tsaro ƙwararan manufofi da matakai da hukumomin CNSP ke ci gaba da aiwatarwa don tabbatar da tsaron rayukan al'umma na ƙasar nan tamu ta Nijar. Bayan kammala zaman taron, gwamnan jihar Maradi Isu Mamman ta da rakiyar shugaban gundumar Gazawa ya ziyarci garin birnin Geza, garin da ya fuskanci ambaliyar ruwa a kwanan nan, inda ya jajanta ma al'ummar da sunan shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Ayi roƙon Allah kala Allah ka ruwa, ruwa ya zo, sai dai kuma ya halin shi. Sai mai fatan Allah ya sa haka shine zama alheri a gare mu. Idan mai shugaban ƙasa ba mu umarnin cewa kowane lokaci idan ɗan ƙasa shiga cikin wani hali, ku zo ku gani da idon ku ga abin da yake ciki don ku kawo mishi tallafin da ya kamata. Ya kamata mu san da kuma ruwa yana baya, kenan mu kiyaye abubuwa kamar guda huɗu. Duk inda ya zamanto ana zaton gini wannan bai iya juriyar haron da ke zauwa daga baya, to a guje shi, ka a shige shi. Ruwa in baya da hanya, kan shi yake ma hanya. Kenan hanyar ta ruwa a keɓe ta, a barta ya wuce, shi zama lafiya. Matsuwar za mu tare mai hanya shekaru aru aru baya, sai ya zo ce hanyar nan tashi ta da ita za a bi. Idan Allah ya sa ana cikin balaguro da ƙauyen mu za wani wancan ƙauyen na ga sama akwai ruwa, to a kiyaye a tsaya. Idan shugaban ƙasa ya saba kowane lokaci, duk iyalin da ya samu matsala irin wannan yana aiko mashi tallafi saboda ya kawo nashi gudunmuwa. Za mu dubi ƙididdigar da aka yi nan ga mu san iyali nawa ne abun ya shafa, saboda a ƙebe taimakon da shugaban ƙasa za a ba su kowane lokaci. Sai a turo shi da gaugawa, ya zamanto a sa hannun mahukunta na a kawo muku shi don ku amfani da shi. A jiha, shugaban ƙasa ya turo mu wani tallafi na gaugawa da ake ba jama'a, har manyan abubuwan tallafin yake zawa nashi don a cikin kwana 2 abu ya faru, a ce ga wannan a ba yara da keɓe lahiyar su sauransu. Shugaban ƙasa mai girma General Brigade Abdurrahman Tchiani, bayan an rage kuɗin man fetur shekaran jiya nan, an ce don a zancen kiwon lafiya an hiddo wata sabuwar takarda wadda take sawal duk abin da ake biya baya a jika yanzu ya komo dala 100. Inda ne kake biya da yanzu ya komo 50. Saboda a kyautata rayuwar jama'a, muna son ɗan Nijar ya san da yau da yadda ake cikinta tashi ce, ko me za a yi dan shi ne za a yi. Ba a ɗaukar matakai ƙasar nan in ba don amfanin talakan Nijar ba. Wannan shine wani da muke ciki. Kun gama Allah lalle ne yau shekara ɗaya har da wata ɗaya da sati ɗaya ana bisa wannan tahiya. Kuma an kawo nan saboda talakawa 'yan ƙasa sun ba da goyon baya, sun zauna a cikin masallatan ne a gidajensu, sun gaya ma Allah da tsare wannan ƙasar, da tsare ma'aikatanta, kuma haka aka yi. To ka a gaji, a ci gaba da gaya ma Allah ya tsare mu, ya tsare iyalinmu, ya tsare ƙasarmu, kuma ya kawo mu ruwa irin wanda ƙarfinmu zai iya ɗauka. Shi kuma kwanciyar hankalinmu shine arzikinmu na ɗaya. Mu kwanta lafiya, mu tashi lafiya. Kenan sai a ci gaba da rakiya da addu'a.
Sai mu komo a nan birnin Yamai, inda a jiya ne aka soma jarabawar shiga makarantun koyon aikin hannu ta CFPT. Magatakarda na ofishin gwamnan jihar Yamai ne jagoranci sabgar. Inspector Buhari Umaru, kuma shugaban tsare-tsaren wannan jarabawa, ya ma abokan aikin mu ƙarin bayani a kai.
Donc nan wanga jury na Yamai muna da candidat 283, 'yan mata 59. Don abin da za su yin composition saman shi abu huɗu ne. Akwai français, akwai maths, mathematics da saye. Da maraice za su yi test psychotechnique, sannan su yi anglais ko arab. Wasu suka yi anglais, wasu kuma suka yi arab. E to, abin ya ƙayatar da mu sosai da yake mahukunta na jihar Yamai sun kai tattaki cikin wanga ruwan sun ka zo. Sun ƙara ma ɗalibai masu jarabawa ƙarfin gwiwa. Sun ba su jawabi wanda ya kamata, don ina ganin ya shiga cikin kunnen da ya kamata. A babu wani matsala, komi don ya zo daidai, duk da dai kun ga ana ruwa, Ɗalibai duka sun zo sun halara.
Haka kuma a jihar Damagaram ma an gudanar da wannan jarabawa ta shiga makarantun koyon aikin hannu ta CFPT, wanda gwamnan jihar Damagaram kin shine ya jagoranci wannan sabga a can Damagaram kin. Hawwa Ali da Hajja Fajibuka sun aiko mana da wannan rahoto.
A huskar jihar Damagaram, wannan jarabawa an kasa ta a biyu, wato santar biyu kenan, ɗaya a nan cikin birnin Damagaram gari, ɗaya kuma a gunduma ta Tanuta, inda a jimilce ɗaliban da za su yi wannan jarabawa yawansu ya kai 170, 53 a Tanata, 117 a nan cikin birnin Damagaram. A yayin da yake buɗe envelope wadda ke ɗauke da jarabawa ta Etuditex, mai girma gwamnan jihar Damagaram ya amfani da wannan dama domin yin galgadi zuwa ga wa'innan ɗalibai na su da hankali, su yi kuzarinsu banda satar amsa, kahin yake musu wato fata na alkhairi. Daga nashi waje, darakta na jiha na huskar ilimi na jihar Damagaram yana mai cewa kan wannan jarabawa.
Duka cikin jiha muna da ɗalibai wanda za su jarabawa 170, a cikinsu akwai mace 49. To santar biyu ne, guda nan cikin garin Zandar, guda Tanut. Kashi biyu ne. Akwai abin da ake cema base deux. Base deux shine ke ba dama wanda suke da shaida kammala karatun shekara ta uku a sai abin da ake cema an quatrième, su suke wannan concours. In suka samu sai shiga, sai shekara 4 suna koyo aiki ta fanni uku. Akwai na lantarki na gine-gine, sannan akwai wani fanni wanda ake ce ma construction metallic, kama abin da ya shahi ginonin na karahuna. Fanni na biyu su ne kama a cikin wancan wanda suka shiga quatrième, suka shekara 4, bayan shekara 4 za su jaraba, in suka samu sai samu CAP. To CAP kenan cikin su wanda ke da hazaka, su suna iya su ci gaba da karatunsu, sai su zo aji na biyu wanda ake ce ma base 1. To su base 1 nan masu CAP, wancan masu hazaka da kuma wanda adda brevet suna isa shiga. Su shekara 2 ne ake karatu. Bayan an shekara 2 sai a samu abin da ake cewa brevet d'études professionnelles, BEP. To nan wajen fanni 12 ne da yawa ne. Akwai na sarrafa kayan gona da kiwo, akwai ma'aikatan kiwo, akwai noma, akwai abinci, abin da ake cewa cuisine, akwai ɗinke-ɗinke, akwai plomberie, wani aikin na famfo, akwai kuma koyon kanikanci na gyaran motoci. A fanni 12 ne kamar yadda ga muku. Kuma akwai gine-gine, akwai gina siminti, akwai abin da ake cewa gyaran climatiseur, akwai su duka.
Mu bayyana muku da cewar ita dai wannan jarabawa ta kasu kashi biyu. Akwai ta wato 'yan kashi na farko da ake ce ma niveau moyen, wanda wato wanda suka ci wannan jarabawa za su yi karatu na tsawon shekaru 2 domin samun takarda ko mu ce shahada ta BEP. Sai kuma ta wancan ɓangaren ta niveau na base 2, wato bayan sun yi wannan jarabawa, wanda Allah ya sa ya samu ya wuce, zai karatu na tsawon shekara 4 a nan Centre de Formation Professionnelle et Technique da ake cema CFPT.
Daga nasu waje, ƙungiyar ma'aikata masu ritaya sun yi wani zaman taron su a yau ɗin nan domin nuna goyon bayan su ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP da kuma al'umma da ambaliyar ruwa ta ritsa da gidajensu, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani ta bakin ɗaya daga cikinsu.
Kun san damana na bana, abin da ya kawo, lalle ruwa ta gyara. To cikin gyaran shi akwai abin da kasanmu ya samu, saboda a cikin gyaran shi mutane da yawa sun rasa rayunsu, kuma dabbobi sun tafi, kuma dakuna in an lissahi a cikin duka cikin Nijar babu inda dakuna ba su faɗi, ruwa sun tafi da mutane, wasu mutane kai dai an yi rasuwa da yawa, kuma kayoyi na abin nan na gwamnati da na mutane duka, wannan gyara ya gyara su sosai. Kenan saboda shine mun kai taro wannan, muke ya kamata Ƙungiyarmu tunda yake dattijawa ne, kuma mu dan kasa ne muke, kuma dan kasa kikeke waɗanda sun kai aiki mai kasan nan tun da dadewa, yanzu mun samu retayi ta muke ba za a mu baya ba. Muna yi ma duk waɗanda sun ka rasu iyalinsu muna yi musu tajiya, waɗanda sun ka ji kiwo kuma Allah ya koro musu sauƙi. Kuma muna yi ma godiya musamman ga shugaban kasa General Abdulrahman Tiani, shine president na CNSP kuma shine shugaban kasa, kuma da Premier Minister Ali Muhammad Zeine, wanda tare da gwamnatin shi muna yi musu godiya ƙwarai da gaske saboda sun kula duk abin da ya samu kasa sun shiga ciki kuma sun ɗauka matakai waɗanda za su taimaka don kasa waɗanda sun kaji ciwo, waɗanda dakunan su sun faɗi. Sai dai mu ke musu muna musu godiya da sun gode lalle sun ɗauka iko ne saboda dan ƙasar Niger, saboda dan ƙasar Niger ana ke labu sanni ne zaken kasa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, ni da na shirya na gabatar nake ce muku mu kwana lahiya.